Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an bayyana jajircewa da addu'a da ma nuna halin ba sani ba sabo da alƙalai a nan Kano ke yi a matsayin kan gaba wajen sauƙaƙa rikicin ƙwacen waya har ma da satar ta. Har ma wasu ƙungiyoyin sa kai ke cewa duk da haka akwai sauran aiki kan batun masu ƙwacen wayar. Ƙasa da makonni 2 da bam ya tashi a unguwar Marira a nan Kano har ma ya hallaka mutane da dama, an sake samun rahoton tashin wani bam ɗin a unguwar Ƙofar Waika har ma mutum guda ya rasa ransa. Yanzu haka dai an yi wa marigayi Alhaji Alhassan Ɗanta ta sallah a birnin Madinatul Munawwara, har ma dai an kai shi ga makwancinsa. Jana'izar da ta samu halartar manyan baƙi ciki da wajen Najeriya, ciki kuwa har da mai martaba sarkin Kano. Daga bisani ku ji yadda wani ɗan kuka ya hallaka babarsa da bulo a wani yanayi da makwabta ke cewar dama dai sun san arna har ma a buga, wai da aka saci zanin mahaukaciya. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai.
إلا خذلته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا غائبا إلا رددته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا اللهم إلى صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Allahu Akbar. Yadda mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu kenan ke jan addu'o'i a gaban dandazon al'ummar musulmi a lokacin da aka yi jana'izar marigayi Alhaji Alhassan Ɗantata a birnin Madinatul Munawwara daura da masallacin ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mutane da dama ne dai suka samu halartar jana'izar a ciki da wajen jihar Kano, wanda kammalawa ke da wuya aka kuma ƙarasa makabarta inda aka binne marigayin kamar dai da tun gabanin rayuwarsa ya sha yin wasiyar haka. Daga bisani mai martaba sarkin ya kuma miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayin, yana mai cewa wannan rashi gagarumi ba wai iyalan marigayin kaɗai ba har ma da al'ummar Kano da Najeriya baki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu fara da mika ta'aziyyar mu a madadin mu da madadin masarauta gabaki ɗaya ga iyalan Alhaji Aminu Ɗantata da 'ya'yansa. Dattijo ne wanda ya fito daga gida wanda tarihinsa bayarwar tarihin Kano, kowa ya san mahaifinsa Alhaji Alhassan Ɗantata da 'yan uwansa su Alhaji Ahmadu, su Alhaji Sanusi da 'ya'yansu su Hajiya Mariya, jikoki su Alhaji Aliko da sauransu. Saboda haka wato wannan zuri'a ce wacce take in ana zancen kasuwanci a Kano ba za a taɓa mantawa da su ba. Ya rayu shekara sama da 90, duk wanda aka haifa a Kano kusan ya tashi ya gaishe a cikin arzikinsa, ya taimaka wajen gina masallatai da makarantu, taimakawa al'umma. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya sa yana cikin rahamarsa, kuma Allah ya sa mu cika da imani gabaki ɗaya.
Mai martaba sarkin Kano kenan Malam Muhammadu Sanusi na biyu. To sai dai tarihi ya nuna cewa marigayin Alhaji Alhassan Ɗantata shine mutum na uku wanda ya samu irin wannan alfarma wanda aka binne shi a birnin na Madina, duk kuwa da cewa ba ɗan asalin ƙasar ba ne. Ga misali dai mutum na farko shine Muhammad Albadar wanda ya kasance sarki ne a ƙasar Yemen, ya kuma rasu a birnin London a shekarar 1996. Sai kuma Zainal Abidin bin Ali, tsohon shugaban ƙasar Tunisia, wanda shi ma ya rasu a birnin Jidda a shekarar 2019 kuma aka binne shi a birnin na Madina. Na ukun su kuwa shine marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, ɗan kasuwa a nan Kano, wanda ya rasu a birnin Abu Dhabi na haɗaɗɗiyar daular Larabawa a ranar Asabar 28 ga watan Yulin shekarar nan da muke ciki. Dukkansu dai iyalansu sun buƙaci ƙasar ta Saudiya da ta ba su izinin yin jana'iza a masallacin haramin Madina, aka kuma amince tare kuma da kai su makwancinsu a wancan waje. Babban fatan dai har kullum Ubangiji ya gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, musamman ma dai fatan dacewa da irin wancan waje mai ni'imar gaske. Wannan kenan.
To a nan kuma an tabbatar da mutuwar mutum ɗaya tare da jikkatar wasu mutum shida sakamakon fashewar wani abu da ya fashe a yammacin jiya Litinin a wani gurin kayan ajiyar gwangwan da ke unguwar Ƙofar Dawanau nan Kano. Fashewar dai wadda ta afku da misalin ƙarfe 5:30 na yamma ta afku ne a daidai lokacin da ma'aikata ke sauke tarkacen karafa daga wata ƙaramar tirela da ke sauke su. A cewar wani rahoton sharar fage, al'amarin da ya afku ne a sanadiyar fashewar wani tsohon gurneti da watakila aka haɗo shi a cikin wasu kayan karafuna ya tashi daga aiki. Ashe dai gurneti da sauran ransa. Wani mai sharhi kan harkokin tsaro Zagazola Makama ya bayyana marigayi Hamisu Uzairu mai shekaru 55 ya riga mu gidan gaskiya, mazaunin unguwar PRP Kwana Jaba. Marigayin ya kuma rasu ne a asibitin ƙwararru na Murtala bayan da ya samu raunuka sakamakon fashewar wancan gurneti a wancan waje na sarrafa kayan gwangwan. Mamallakin kamfanin da ke Ƙofar Dawanau, Jamilu Zakar Salisu ne ya kai rahoton faruwar lamarin ga ofishin 'yan sanda na Dala, al'amarin da ya sa aka killace yankin domin dai gudanar da bincike. Allah dai ya kyauta ya kuma sa iyakar al'amarin kenan. To yanzu kuwa lokaci yayi da za mu je ga Ramlatu Labaran Tanko ɗauke da rahoton ta na sakonnin da masu sauraro kuke aiko mana a dangane da rahotannin da kuke saurare.
Inda za mu fara da saƙon Fa'iz Yahaya. Yauwa Iraniya, kada ku ba da kai bori ya hau, in ji Fa'iz Yahaya. Mu ma Najeriya ya kamata mu fita daga wannan yarjejeniya, in ji Umar Isa Bashir Dambazau. Wannan yayi daidai, in ji saƙon Abdul Muhammad Nasir. Allah ya taimake ku kuma insha Allah Iran za ta yi nasara, in ji saƙon Abdullahi Hassan. Kun yi ƙoƙari, in ji Isa Ya'u Bashir. Kun yi min daidai wallahi, Allah ya ƙara ɗora ku akan maƙiyanku. Sako daga Abubakar Husamatu. Masha Allah, Allah ya taimaki Iran, Allah ka karya maƙiya, in ji Ahmad Sadiq. Wallahi haka muka yi a unguwar mu ta Koki, kuma wallahi mun samu zaman lafiya, in ji saƙon Jazuli Awwal. In dai haka ne to gwamnati ba ta da amfani, wani irin yunkuri take yi a kanmu, in ji saƙon Muslimu Ahmad. Wannan gaskiya ne, amma fa hukuma ita ce ke da alhakin kare dukiyoyin jama'a da rayukansu, in ji saƙon Ibrahim M. Rashid. Allah ya saka da alkhairi, wannan shine gaskiya, in ji Yusuf Suleiman. Sakon Hassan da na Al-Imran da na Yusuf Adam da na Ismail Ahmad dukkaninsu fatan alkhairi suke. Za ku iya ci gaba da turo mana sakonku na muryoyi ta kan lamba 08134982159.
A gaishe ki da ƙoƙari. Can kuwa daga jihar Jigawa, yanzu haka dai wani matashi na hannun rundunar 'yan sandan jihar bayan da rundunar ta kama shi da laifin haikewa mahaifiyarsa da har ta kai ga ta kwanta a gadon asibiti. A wata zantawa da filin ƙwarar kira yayi da kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar ta Jigawa, Safirtan da Lawan Shisu Adamu, ya bayyana cewa sun samu kiran gaggawa ne biyo bayan amfani da wani bulan ƙasa da shi Usaini yayi a inda ya make mahaifiyar tasa, al'amarin da ta kai ga ta faɗi kwance cikin jini face-face, wanda hakan ne ma ya jawo hankalin makwabta da suka gayyato 'yan sanda domin su kawo ɗauki. Sai dai ya bayyana cewa a lokacin da 'yan sanda suka zo, mahaifiyar matashin na cikin wani mawuyacin hali, dalilin da ya sanya aka miƙa ta asibiti. Kwanaki biyu kuwa da faruwar hakan ta ce gagarin kunan. SP Lawan Shisu Adamu ya bayyana cewa lissafi fa ya riga ya canja, domin kuwa a halin yanzu rundunar 'yan sandan jihar za ta tuhumi wannan ɗan takife ne da laifin hallaka mahaifiyar tasa da bulo.
A nan cikin garin Gumel ne muka samu labarin cewa akwai wani da ake zargi ya raunata mahaifiyarsa, ya yi amfani da bulo na ƙasa inda ya ringa buga mata wannan bulo ɗin a kanta. To lokacin da labarin ya zo mana na rashin daɗi, nan da nan jami'anmu da suke nan Gumel ɗin suka tafi inda abin ya faru domin su gane wa idonsu don kuma su ba da ɗauki na gaggawa. So bacin sun je suka sami ta wannan dattijuwa mai shekara 75 cikin jini a kwance, duba da irin dukan da shi wannan ɗa ya mata a kanta. Ba a yi ƙasa a gwiwa ba aka ɗauke ta aka kai ta babban asibiti na garin Gumel domin a bata kulawa ta likitoci. Ranar Lahadi kenan abin ya faru. So kuma tana nan a asibiti har zuwa jiya kenan ranar Litinin, bacin da kuma likita suka tabbatar da cewa ita wannan dattijuwa ta riga mu gidan gaskiya, ma'ana dai ta rasu. Kuma sanadiyyar rasuwar tata shine wannan duka da ɗan nata ya mata, ko kuma in ce dukan da ya mata a kanta da wannan bulo na ƙasa. So kuma yadda dama abin ya faru, tun lokacin da aka samu shi wannan labari mara daɗi, an je an kama, an yi nasarar kama shi ɗan nata, wanda kuma har yana ofishin 'yan sanda da ke nan Gumel. A lokacin dai yana zaune a nan, sai kuma yanzu labari ya canza.
Inda kaga a can za a iya cewa kamar abu ne na assault ko kuma a ce causing hurt. Amma kuma yanzu tunda labari ya riga ya canza, abu ya zama capital offense da ake cewa culpable homicide. Don haka yanzu kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin a ɗauko shi a kawo shi sashen bincike na manyan laifuka da ke nan Dutse domin a ga an fara bincikensa akan wannan abu da ake zarginsa da shi na kashe mahaifiyarsa. A bincikenmu na farko har yanzu ba za a iya cewa ga abin da ya faru tsakaninsu ba, ma'ana akwai ko akwai rashin jituwa ko kuma faɗa ko kuma dai wani abu mara daɗi. Gaskiya ba a kai ga samun wannan al'amarin ba. Sai dai kamar tunda yanzu ne aka fara rahoto, aka fara binciken, tunda kaga abu ne wanda dole za a ɗan jinkirta a gama maganar cewa a yi mata sutura, a ga an yi wannan ɗinta, to kaga dole zai ɗan kuma sannan za a ɗan ba masu iyalin ko in ce da 'yan uwa na kada a ga halin da suke ciki, kuma sannan a je a dame su da bincike ko kuma tambayoyi. To da haka dole yanzu za a fara binciken domin za a samu eyewitness, shaidun gani da ido. Sannan kuma za a samu wasu ma wataƙila wanda suka san wani abu, wanda kuma na san they are ready to gaya wa 'yan sanda cewa ga abin da ya faru ko kuma ga halin da ake ciki. To duka dai yanzu za mu fara binciken, kuma za mu gayyaci su waɗanda muke tunanin sun san abubuwa kamar maƙota, kamar 'yan gidan da kuma sauran duka dai 'yan uwa, da kuma wanda ma suke irin kamar ce willing to assist us. Za su ce mana ga abin da yake faruwa, daga nan kuma sai mu yi building a shirya abin da yake tabbas na duk wata gaba da aka samu da ya kamata a fito a ga al'umma cewa ga halin da ake ciki, ma'ana ko na jituwa ce, ma'ana ba jituwa tsakaninsu, ko kuma wani abu ne wanda za a iya cewa ga shi wanda ya yi abun, tare kuma da fito da misali takardu ko kuma shaidu ko kuma mutum certificate na wanda zai tabbatar da cewa eh, abin da ake zargin sa haka ne. To kaga shi ne kuma ga al'umma cewa ga shi halin da ake ciki ko wata ɓangaren aka samu.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa kenan, Sufurtanda Lawan Shisu Adamu. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman Maram Lati Labaran Tanku daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.